Idan mace ta yi family planning, for example irin wanda ake sawa a hannu, wato implant, sai Allah ya ɗauki ranta kuma abin yana cikin hannunta, yaya abin yake a shari'a? Za a cire ne ko kuma haka kawai za a binne ta da shi? Idan muka duba cikin littafin Ta'aliq na Alkafi na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, ta'aliki na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai, ya ce idan mutum ya rasu, dogaro da hadithin da ya ce ighsiluhu bima'in wa sidrin, riwaya na Bukhari rahmatullahi alai, ya ce ighsiluhu yana nufin a wanke mutum gaba ɗaya ne. Idan ya zama abun da yake jikin mutum zai hana ruwa shiga jikinsa, ko menene a jikin mutum, cire shi shi fi dace a lokacin wankewa, kamar bandeji misali a ɗaure a wani wuri ko plaster a wani wuri. In dai zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum a lokacin wankewa, to ana cirewa. Amma abin da ke cikin jikin mutum, kamar implant da ake sawa a hannu, wanda a ciki ake sa shi ba a waje yake ba, ba a ganin sa, wannan yana hana a wanke mutum? Yana hana ruwa ya taɓa fata? Kula ga wannan, wannan ba sai an cire shi ba cikin magana mafi inganci. Abin da ake cire shi ne abin da ke zahiri. A nan ma ana tunanin zai hana ruwa ya taɓa jikin mutum, saboda hadithin ku wanke shi iya nufin ruwan ya taɓa ko ina a jikinsa ne. Wallahu ta'ala a'lam.